Alhaji Garban, tambaye ka.
To, Kabiru.
Tsoro ko barna me ke sa kare yawan haushi a cikin al'umma?
To, an shi haushin kare sako ne. In ya ga abin da zai cutar da mai shi ko ya cutar da mutane, ba shi ne yake neman gudunmawa ba ita kirari? Ai kirarin kare baya yin sa a banza. Sai ga mugu ba ya ga muguwa.
Yawa, daman so nake ka shigo kuna sa kan ɗaure kan zauna mai magana.
To, ga na kwana sai ka daure da sai abin da kace da ni mu je.
Kwankwaso yanzu haka zai jagoranci ɗimbin al'umma zuwa NDC saboda wannan al'amari irin na kare.
Allah sarki NDC. Allah sarki. Ya bar zai bar NDC tafi NDC ko?
Ayatin da ya gano can kun sa masa ƙaya da ƙarangiya.
To, ai abin da za ka gaya Kwankwaso. In ya saki Hassana ya auri Usaina, wallahi halinsa ɗaya. Ya yi kuskure. Eh, wallahi dan ya saki Hassana ya auri
To amma halin Usaina yake kafin mu gane na Hassana?
Shi za a tambaya, ba shi za a yi gudu ya batta ba? Aka tambaye shi ya Usaina take. Ai tun da ya saki Usaina ya tafi gun Hassana, ko ya saki Hassana ya tafi gun Usaina, wallahi bai dabara ba.
Ai an ce Usaina tana da zaƙin miya, sannan ta tuka tuwo baya kwaɓewa.
To ai zai ji. Wannan ai shi ai sai ya je ya ba mu labari. Amma dai da Hassana da Usaina uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Abin da Hassana ta yi wallahi a gun Usaina ita ma gui ɗaya suka koya, duk uwansu ɗaya. To aka ce mai.
An ce wanda ya ci abinci a mafarki zai iya tashi da ƙoshi in ya addu'a lokacin da ya kwanta bacci.
Eh, musamman yana da guzurinsa. Musamman yana da guzuri.
Eh, ban gane ba.
Mafarki ka eh ka to in baka tsaya kana kai mafarki zaka ci abinci ka farka ka ga ba abincin, yunwa zaka je ka samu. Kaga ya zama rigima kuma ko?
Kai na baba.
Amma dai duk wanda aka haife shi a gari ai ya san manyan gari, ya san yaran gari.
Garba Kore ya ce a gawa 'yan ƙasa a jiya muddin ba sa buƙata a jijiya to su kiya 'yan sabuwar tafiya a Najeriya. A ci gaba da yin rakiya ta gaskiya ga jam'iyya mai tsintsiya. A zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran duk masu matsayi a jam'iyyar. Wanda da sannu da wani markabu na 'yan tsibbu za a koma babu, Najeriya ta koma ragal.
Gani a garin Kebbi, jihar Kebbi, garin Kauran Gwandu, yana kaddamar da alhazansa a yau wanda za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Gashi ya musu kyakkyawan fata, su ma sun mai kyakkyawan fata, an tara an yi fatan alkhairi, an musu addu'a, su ma sun masa addu'a. To irin wannan shugabanni a APC da su muke alfahari. Mai girma Kauran Gwandu, abin da yi a yau ya ƙara min ƙarfin gwiwa a wannan jam'iyya tamu mai albarka. Dan abin da zai baka sha'awa, in ka zo Sokoto ka je Kebbi, wato wannan tafiya da ake yi ba gefe, ba wata ma jam'iyya da ake tunani za ta zo ta yi wani abu ko da kamsila ne. Gaba ɗaya sun tsare iyayensu, sun tsare 'ya'yansu, sun tsare danginsu. Komai yana tafiya daidai.
Amma ba ka da labarin a jihar Kebbin ana son ƙaura ya ƙaura in ji al'umma?
Ai inkiya ce, duk mai son ƙaura ya ƙaura, ko bai so ba ma zai yi ƙaura lokaci ya yi. Ai shi kansa ƙaura baya ja da lokaci, baya rigima da lokaci, ya da kuma akwai lokaci.
Ai cewa suke sun gaji da ƙaurare sannan kuma da dawa ƙaura.
Eh, to haka ne, ai mutanen annabi ma haka suka ce sun ƙosa, ai sun gaji. Shi ko kaga abin da yazo yana yi, masu hankali dai suna farin ciki. Gashi kuma ana taimaka fatan alkhairi. Kuma duk wanda yazo ya ga abin da Kauran Gwandu yake yi, to zai ƙara ƙaunar su soyayyar APC, kuma zai ƙara ƙaunar Kauran Gwandu.
Amma abin tambaya, yaushe Allah sai shigo wannan makaranta?
Ai ya daɗe, mantawa kai a baya, kai wani sa'in ma kai kake gano mun sakonsa. Ka ce ga wata 10 ta arziki, ga 20 ta arziki, Garba. Ni ina zaune ne ai ba zaune nake ba.
Ai sun turo Allah an yi rubutu ba sa zuwa satu, Alhaji Garba.
A'a, ba ruwanka da wannan. In ka zama liman, ka zama liman, ba kowace sallah za a biya ka ba. Amma da fara masu rabon gado ma da suke cewa a bani kaso na, ai ganganci suke yi, Kabiru.
To ina ganin daga nan jihar Kebbi mu karkare mu dawo Kano gida.
Kuma to kana mu je kanan.
Shugaban ƙasa naka dai da aka ce ba kishin Arewa, Tinubu, ya amince da kashe dala biliyan 3 dan aikin jirgin ƙasa na Kano to na sha tale-talen zaga gari.
To wannan labari gashi mun gani a jarida ni da kai. Abin ma da zai baka sha'awa, aka ce lissafin kuɗin a naira tiriliyan 4 ne da biliyan 500. Haka masu lissafi suka buga. Ai a gwamnati wurin ga ba sarkin yaƙi shi kenan a ƙasa. Ai in ka muci ka ɗaga barau ba za mu ji kunya a Najeriya ba. Yanzu ne wannan abin da kake magana.
To.
Mu kallaci kuɗin nan tiriliyan 4 da biliyan 500. Ba a taɓa shugaban ƙasa da ya kashe Ba a taɓa kashe wannan kuɗin a jihar Kano ba, ba wani mai mulki da ya yi mulki a Najeriya.
Fassara uku za a musu ko fassara biyu?
Ya ce mu je jihar Kano in kashe naira tiriliyan 4 a take da biliyan 500. Ba a hanyar jirgi a zaga Kano a gyara komai, gashi nan kai na kaga dama za ka. Ba yaro ba babba, jirgi zai samu.
Ka san kimanin kuɗin tiriliyan 4 ne da biliyan 500.
Domin muna godiya. Tiriliyan 4 da biliyan 500 haka suke.
To an ka gama gode Allah ko?
Wai amma wani yace idan gawa ta mutu bai kamata wai a raka ta da hula ba.
Eh to, in ma ai ta gawa har rawani yake mata, Kabiru. To za a gyara ta, ai ka gane mata wani ɗan kwali a kanta ko a kirkin ta. Eh, ita ma fa mai daraja ce. Ai ko aka ji ya raina gawa bai ga ta babansa bane.
Amma Alhaji Garba, kana tsammanin kashe kuɗin wannan a kanan shi ake da buƙata?
Ka gode wa Allah da Allah an zo zai abin alkhairi. In ba kashe wannan kuɗin ba, ta ya za a zo? In ba kashe bayan ta ba, kwanan nan ake korafi bane ake cewa mai girma shugaban kasa ya ware wata hanya tiriliyan 9 a ƙasashen Yarbawa za a yi ta, amma yi wannan hanya an gama ta, yanzu ana binta. To aka zo za a kashe tiriliyan 4 da biliyan 500. To mu za mu raina wannan, ina muka ga wannan kuɗin?
Alhaji Garba, tambaye ka.
Ka tambaye ni.
A gaske wanda ya saba da bacci mafarki ne masa aiki?
Eh to, ai shi bacci da mafarki abu ɗaya ne. Dama ai shi bacci gidan hutawa ne ko?
Na'am.
To shi kuma hutu sai yake jawo yawan waswasi, waswasi kuma ita ce mafarki. To kai mafarkin ka sai ka duba ka ga da wannan irin tsarki ka kwanta, da ka tayi kwanciya ka alwala ne kuma kayan addu'o'in da aka ce a yi.
Ai wani ne ya ban dariya ya ce waɗannan kuɗaɗe ga sunan dai a takarda amma a ƙasa ba lalle a gansu ba.
A irin wannan aikin su kenan. In kai aure su sai kayan aure, in ka so matar su cewa ne ya saki matarsa. Su buƙatar su kenan su faɗa abin da aka yi a gidan wani. Rayuwar su kenan. Kai irin wannan ya zaka kai da su, ba su ne gishirin arziki ba?
Alhaji Garba, kar ka manta komai gudun kura ta ƙasa ta san inda za ta tsaya.
To komai gudun kura ko?
Eh, ƙasa ta san inda za ta tsaya ba?
Amma sai bayan kura ta tsaya take sani ai.
Eh.
In ba kura ce ta tsaya ba, ba ta san ta ce ta sani ba.
Kai na baba, kai na baba.
To ai ta ma baiwa Allah ce ƙasar.
Ai yan Najeriya nan gaba ɗaya sun rubuta ku a allo, sun karance ku, sun haddace ku, sun yi satin ku.
To muna gode musu, to su suka san mu ko kenan, sun san mu, to za su yi mana adalci.
Eh.
Ai duk wanda ya san ka in dai adali ne to zai maka adalci, Kabiru.
Na'am.
Allah ya yarda. Ba haka ake tafiya ba ne duniya da ƙarya da gaskiya? To in mutum ya gama sanin ka ai zai maka adalci, fidda ƙarya kai fidda gaskiyar ka. Ina ganin Allah da ko Abba Bichi muna ƙara jinjina. Wannan ƙofa da Allah ya baka ka samu kake goma ta arziki a jihar Kano, to Allah ya ji kan iyaye. Duk wanda ya raina jakada bai gaji arziki ba. To ka gaji arziki ko zaka gode wa jakada. Jakada ai babban mutum ne. Ko a lokacin yaki
Kai na baba.
Eh, ai Abba ya cika wakili, ya fito da wakili, ya zama cikakken jakada a ƙasa. Wannan abu da kai muna godiya. Ai irin wannan ce ta sa aka ce dama a zuwa haɗu da mai girma gwamna a taya Kano ko?
Na'am.
Gashi nan abubuwa suna ta kyau.
Wato Abba da ya shiga da kafar dama.
A ƙwarai kuwa, Abba gida gida, Abba naki naki. Allah ka baka, Allah ya bashi gwamnan Kano.
To Alhaji Garban, tambaye ka.
To Kabiru.
Tsoro ko barna me ke sa kare yawan haushi a cikin al'umma?
To ai shi haushin kare sako ne.
Eh.
In ya ga abin da zai cutar da mai shi ko ya cutar da mutane, ba shi ne yake neman gudunmawa ba ta kirari? Ai kirarin kare baya yin sa a banza. Sai ga mugu ba ya ga muguwa.
Yawa daman so nake ka shigo kuna sa kan ɗaure kan zauna mai magana.
To ga na kwana sai ka daure da sai abin da kace da ni mu je.
Kwankwaso yanzu haka zai jagoranci ɗimbin al'umma zuwa NDC saboda wannan al'amari irin na kare.
Allah sarki NDC.
Eh.
Allah sarki. Ya bar zai bar NDC tafi NDC ko?
Ayatin da ya gano can kun sa masa ƙaya da ƙarangiya.
To ai abin da za ka gaya Kwankwaso.
Eh.
In ya saki Hassana ya auri Usaina, wallahi halinsa ɗaya. Ya yi kuskure. Eh, wallahi dan ya saki Hassana ya auri Usaina.
To amma halin Usaina yake kafin mu gane na Hassana?
Shi za a tambaya, ba shi za a yi gudu ya batta ba? Ai aka tambaye shi ya Usaina take. Ai tun da ya saki Usaina ya tafi gun Hassana, ko ya saki Hassana ya tafi gun Usaina, wallahi bai dabara ba.
Ai an ce Usaina tana da zaƙin miya, sannan ta tuka tuwo baya kwaɓewa.
To ai zai je ji. Wannan ai shi ai sai ya je ya ba mu labari, amma dai da Hassana da Usaina uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Abin da Hassana ta yi wallahi gun Usaina ita ma gui ɗaya suka koya, duk uwansu ɗaya.
Kai na baba.
Ai dama in baka bi Allah ba to zaka bi bayan Allah. Haka Allah ya faɗa. Yace duk wanda
To amma da Garba an yi wata magana.
To aka ce mai?
An ce wanda ya ci abinci a mafarki zai iya tashi da ƙoshi in ya addu'a lokacin da ya kwanta bacci.
Eh, musamman yana da guzurinsa. Musamman yana da guzuri.
Eh, ban gane ba.
Mafarki ka eh ka to in baka tsaya kana kai mafarki zaka ci abinci ka farka ka ga ba abincin, yunwa zaka je ka samu. Kaga ya zama rigima kuma ko?
Kai na baba.
Amma dai duk wanda aka yabe shi a gari ai ya san manyan gari, ya san yaran gari. Kuma dai ba abin da zai tsayar da kai in ba gaskiyarka da amana ka ba.
To amma dai ka manta kura ba ta kuka sai ta rasa nama ai.
To haka ne ya ta rasa take yi?
Eh.
Allah ka sa mu ji kukan kura arniya ba abinci ba guzuri.
Shi isa aka ce duk inda ka ji Kwankwaso za ka iske kishin talaka ne a wajen.
Allah sarki, to sannan ka sannan Kwankwaso mai kishin talaka, ai talaka ma ya gane, Kabiru.
Ai wannan NDC da aka ce ya koma kuna ruwa.
To ai ɗan ruwa ne shi ya wuya ma yake, Kabiru.
Eh.
Na ruwa ma iya waye ne. Ai kaga talaka ya gane tun da talaka aka zo aka ce ya ya gaya duniya sai an bar mataimakin shugaban kasa ko mai ko shugaban kasa zai ga jam'iyya. Bai gaya wa duniya abin da za a yi wa talaka ba. An talaka ya gane ya ce to ka je da girman ka.
Kana zuwa jaje, kana zuwa ta'aziyya, Alhaji Garba.
Eh, To je garin Zazzau ɗin.
To mu leƙa masarautar Zazzau. Cewa aka yi masarautar Zazzau ta kori limamin Juma'a kan suka gwamnatin Tinubu ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Ai Allah ya bari, duk wanda ya bar Allah kwa kore shi daga limanci. Allah ya ba shi dama ya ne shugabanni.
Kai na baba.
Ina aka gaya masa a Allah ya bari. Ina aka gaya masa liman zai zagi shugabanni?
Alhaji Garba, idan ka ga ɗaya akan hanya, me ya kamata kai mata?
Ka ga liman fa ba wasa bane. Ya rubuta
A'a, ni dai baka amsa tambaya ta ba. Idan ka ga ɗaya akan hanya, me ya kamata kai mata?
Ta kan hanya zai ɗauke ta jefa ta gefe. Sai a
Ba haka tsammanin wancan liman ya ga kun sauɗa tafarki ne?
To ya rubuta takarda ya tura shugaban ƙasar mana, sai ya zo gaban jama'a sama da mutum miliyan 1. Shi
Ai sai ta makale ka rasa yanzu sako ya je.
Ka saurara ka ji, liman ai bai da nasa. Mutanen nan miliyan 1, miliyan 1 da ba kaɗan, wajen 800,000 ne suke APC a masallacin nan.
Alhaji Garba, kar ka manta ko kun yanka damo ba zai mutu ba sai an caccaka masa tsinke.
Amma kuma shi ma kare manta an dai ya dan zai masoyi, to ba zai hana Tinubu masoya. Mai Tinubu yi a duniya da ya kai wani za a tsare shi a ce ba za a yi shi ba, za ka zo kana sallah. Ai wasu ma ɗauke da duma suka ba gurin ba su yi sallah ba. Hari suka yi.
Ai kuwa mutane suna ta eh.
Eh din shi ma haka kwaye ga ta za a samu mai hisabi. Tun ba je ko ina ba ya ga halinsa. Ai Allah ne yake cewa kore mutum a kore shi. Allah ne ya kore daga wannan limanci. Karambanin banza ko ta ta fashe shi. Ka zo kana neman amanar mutane a hannunka. In ka je daura aure sai ka ce na in ga na Tinubu ne ba za ka daura ba? Eh, kai da aka baka
Amma Alhaji Garba fa, wannan mutumin idan kuna haka za ku rasa ƙuri'a.
To mu rufa mana in dai ta wannan limamin ce ya je da awarsa. Amma sai aka kowa ya so mu, kowa ya so Tinubu.
Ba faɗa da malam ba, tsakar dare ne abin tsoro, domin idan ya ɗauki tasbaha ya kwana masallaci sai ku ji ba daɗi.
Ya zai bi da ma fi ƙarfin masara ya ba fi masa sauƙi gagar masara mana. Dare banza. Shi zai hana arziki bai arziki ba. In za ka hana arziki kai na.
To na baba, da me za a rufe saboda lokaci?
Muna fatan alkhairi ga duk 'yan Najeriya, Kabiru. Allah.